Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata uku, kashi na 73. Haidar ya amshe shi yana iza shi a kafaɗa. Ki same mu a mota, kar ki ɓata lokaci. Daga haka ya fice cikin sassarfa. Mamaki da tsoro suka cika ta, Haidar ya juye mata tashi ɗaya. Ta san bai iya fushi ba, amma me ya ɓata masa rai har haka? To ko dai ta masa laifi ne? Bata ƙarasa tunanin ba ta jiyo ƙarar hon kamar zai ɗaga gidan, alamun ita yake jira. Ta fashe da kuka tana yafa mayafinta. Ko da ta iso ƙasa hankulan su Kulsum baya kanta, hakan ya sa ta nufi ƙofa tana danne kukanta. Kulsum da ta hange ta ta yi saurin miƙewa ta nufe ta tana ambaton sunanta. Bata iya amsa ta ba sai kawai ta wuce da sauri, wani kuka na kuma zuwar mata. Hakan ya janyo hankulan sauran 'yan uwan. Wannan ta kalli waccan, waccan ta kalli wannan. Gidan dai da alama ba lafiya. Anta Ashe ta fice tana kuka. Su Momi sun fice hankula a tashe, yanzu ga Ummul ta fito tana kuka. Badi'a ta rabka tagumi tana faɗin, "Ko ni Badi'atu, yau me ke faruwa ne a gidan nan?" Salima ta ce, "Gaskiya ba lafiya ba." To amma me ke faruwa? Badi'a ta tsaye da wata ma'aikaciyar gidan tana tambayar ta me ke faruwa a gidan. Matar ta girgiza kai ta ce, "Na ji security da suke gate wai suna cewa yaron Alhaji da zai dawo daga South Africa aka yi kidnapping tare da matarsa Anisa." Azima ta saki baki ta ce, "Anisa dai." Sai kuma ta ranga da guda tana faɗin, "Alhamdulillah, an gama taro lafiya ba Anisa. Dan da ta iso kafin a gama taron nan da ta wargaza komai." Salima ta girgiza kai ta ce, "Ke dai ba za ki hankali ba Azima. An ce miki an sace mutane kina shewa. To gashi bata zo din ba, amma taro ya tashi babu daɗi. Ki gaya min hankalin wa ke kwance yanzu?" Azima ta taɓe baki ta ce, "Wallahi Anta Salima, dan dai biki zo ba ne lokacin bikin tariyar Ummul. Da ke kanki sai kin tsani wannan Anisa." Salima ta girgiza kai. To yanzu dai duk ba wannan ba. Mu haɗa hannaye mu taya su addu'a, Ubangiji Allah ya bayyana su cikin aminci. Suka amsa da amin gaba ɗaya. Ko da suka isa gida, ɗaki ta ƙule tana share hawayenta, bata bi ta kansa ba, har sai da ta soma jiyo kamar muryoyi daga falo. Hilal ya ci gaba da girgiza kai yana duban Haidar. I just don't get you, Haidar. Ka san ba zan yi abin da kake faɗi ba. Anisa ‘yar uwata ce, an sace ta. Ba zan iya zama ban taɓa ka komai ba. A zafafa Haidar ya katse shi. Well, Anisa ita ta jefa kanta a cikin mess ɗin nan. Na mata gargaɗi kar ta bar mahaukacin nan ya sake amfani da ita, amma me ta aikata? Ta tafi ta aure shi. Now she's trapped. Dama na faɗa, amfani kawai zai yi da ita. Ni na tabbatar ba kidnapping ɗinsa aka yi ba. Hisham zai iya shirya komai ta yadda zai looking kamar sace shi aka yi don ya cimma wata manufa tasa. Hilal ya ci gaba da girgiza kai yana duban Haidar. Ya kake magana kamar baka san wace irin ƙasa muke ciki ba? Yadda sata mutum ta zama ruwan dare. Me zai faru idan real kidnappers ne suka ɗauke su? Tell me, akwai abin da zaka iya yi ne idan ma sace sun aka yi? Ka faɗa min, zaka iya tracking ɗin motar da suka shiga? Ka faɗa min, masu garkuwa sun kira ne? Sun tambayi kuɗin fansa? Ya ci gaba da girgiza kai yana kallon Hilal. Babu ko ɗaya, wanda hakan yake tabbatar da wasan Hisham ne kawai. Wannan ɗan iskan amfani kawai yake da Anisa. Na mata gargaɗi tun daga fara amma ta ƙi ji. Ta zaci za ta iya masa dabara ne. Hilal ya furzar da huci yana girgiza kai. Kai haƙuri brother, a wannan karan ni ma ban yarda da kai ba. Yana faɗin hakan ya sa kai ya fice cikin sauri. Jiyowa da Haidar zai hangi Ummul tsaye a bayansa tana hawaye. Lokaci guda ita ma take girgiza kai. Da gaske ne? Da gaske ne an sace yayana Hisham da Anisa? Cikin huce yake furta, "Kar ki sake kiran wannan ɗan iskan yayanki. Shi ba komai ba ne a wajenki." Ta ci gaba da zubar da hawaye. Me yasa kake nuna masa ƙiyayya irin haka? Me ya maka da tsanani? Shi ɗin fa ɗan uwanka ne. Kan wani dalili kake masa irin wannan ƙiyayya? Cikin huci ya juyo yana dubanta. Kina so ki san dalili? Ke ce Kairi. Wannan mahaukacin ya haukace a kanki. Kin san da wannan? Ta so mai girgiza kai tana dubansa. Baka fahimta ba ne. Na san shi tun kafin na aure ka, amma babu komai a tsakaninmu. Ya taimaka min a wajaje da dama, taimakon da ba zan taɓa mancewa ba. Shi ɗin mutumin kirki ne, bai kamata ka masa irin wannan mummunan fahimta ba. Cikin kuka take magana. Ya ci gaba da jinjina kai yana dubanta da idanunsa da suke rine. Ya aikata duka abin da ya aikata miki ne saboda wata manufa tasa, wato ya siye zuciyarki. Kuma yanzu ma yana yin duk abin da yake yi ne da dalili.
Don ya raba mu. Ta ci gaba da zubar da hawaye tana girgiza kai.
Me yasa kake faɗin haka? Me yasa kake furta wani yana so na? A cikin duka mutane, ɗan uwanka? Ni fa matarka ce.
Ke ma baki yarda da ni ba ko? Ya tambaya yana duban ta cikin sanyin jiki, idanunsa na kuma rinewa. Ta ƙaraso kusa da shi ta kamo hannayensa.
Masoyina, dan Allah kar ka yi min kuskuren fahimta. Kishi kawai kake mara dalili. Hisham ɗan uwanka ne, kuma ‘'yar uwarka yake aure a halin yanzu. Hisham ba zai taɓa irin tunanin da kai kake ba. Shaiɗan ne kawai yake raya maka haka, dan bai son ku samu daidaiton fahimta da ɗan uwanka.
Murza hannayensa yake yana huci. Ke ma baki yarda da ni ba, Kairi. Kin zaɓi ki yarda da wancan banzan sama da ni. Haka ne? Ya ƙara shi yana dubanta. Da ɗan furzar da huci za ta kuma kamo hannayensa ya dakatar da ita. Get out, Kairi.
Amma I said get the hell out of my sight.
Ummul ta ci gaba da girgiza kai tana hawaye.
Me yasa? Me yasa ba za mu samu daidaiton fahimta ba?
Idan akan wannan banzan ne, ni da ke ba za mu taɓa samun fahimta ba. Zuwa wannan lokacin sosai take kuka tana kallonsa. Cikin murya irin ta mai kuka ta ci gaba.
Idan duk abin da kake zargin Hisham da su gaskiya ne, me yasa bai da nufinsa a kaina ba a lokacin da ya samu dama? Ya taimaka min a lokacin da ka cika wa'adin auren wata 3. Ya bani shelter a lokacin da na fice daga cikin gidanka, ban san wajen zuwa ba. Ya kai ni ga mahaifiyarsa a lokacin da na kasa tunkarar ta mahaifiyar.
Kairi! Haidar ya dakatar da ita da faɗin hakan har ruwa na fita daga idanunsa. Ya ci gaba da nuna ta da yatsa. Kar ki sake maimaita min kalmar auren wata 3. Kar ki sake jingina abin da ya faru tsakaninmu da wannan ɗan iskan. Yana gama faɗin hakan ya sa ka yi fice daga gidan a fusace. Duka Ummul tai a wajen, sabon kuka na zo mata. Yana fita bai zarce ko ina ba sai wajen Sadis. Sadis ya ɗan shafi fuskarsa da tafukan hannayensa. Kai wa Daddy uzuri, Haidar. Shi har yanzu gani yake ya yi failing ɗin Hisham as a father. Har yanzu gani yake bai biya Hisham ba. Murmushin da ya fi kama da takaici Haidar ya. Growing up as Maitama has never been easy. Idan akan wannan sunan ne, na so a ce shi ya girma as Maitama ba ni ba. Sadis ya ɗan furzar da huci. Amma magana ka za ta iya zama da ƙamshin gaskiya, Haidar. Hisham zai iya sawa a sace su shi da Anisa idan duk ya aikata abubuwan da suka faru a kamfani ba tare da an gano shi ba. Haidar ya jinjina kai. My point exactly. Amma cikinsu babu wanda ya fahimta. Me yasa Hisham zai dage akan sai ya cire Anisa daga cikin cakwakiyar da shi ya jefa ta a ciki? Idan ba yana da wani babban shiri ba, ba zai taɓa amincewa ya auri Anisa ba. Ya wuce duk yadda mutum yake tunani. Amma kuma menene shirinsa? Ka yarda da ni, Sadis, sai na kawo ƙarshen ƙaryarsa. Sadis ya ɗan furzar da huci. Me ya shirinka? Ina nufin har yanzu babu wani kira ko kuma wani abu mai kama da hakan. Haidar ya jinjina kai, ban sani ba, Sadis, amma zan kawo ƙarshen Hisham. Zan kawo shi ƙas. Ka yarda da ni, Sadis. Zan yi unmasking ɗin shi. Ya ƙara shi yana jinjina kai alamun tabbatar da kalamansa. Wayar Sadis ce ta soma ƙara, sai ya ɗaga ya excusing ɗin kansa ya matsa yana amsa kira. Bayan ya gama amsa kiran ya dawo ga Haidar. Ya ɗan furzar da huci kaɗan ya ce, Azima ce muka yi magana. Tambaya take game da case ɗin. Duk hankulansa a tashe yake. Haidar ya jinjina kai, kamar wata alfarma mana. Sadis ya ce, ina sauraron ka. Haidar ya ci gaba. Zan tsaya a nan zuwa dare. Ka kai mata sisters ɗinta gida. Tana buƙatar su a kusa da ita. Sadis ya jinjina kai yana faɗin zai kira Azima ya sanar da ita. Washe gari Sadis ke sanar da Haidar ba wani ci gaba game da case ɗin ɓacewar sai Hisham. Har yanzu babu wani kira ko wani abu mai kama da haka daga kidnappers ɗin. Jinjina kai Haidar ya yi kaɗan. Na rasa mai mahaukacin ne yake shirya. Bai kai aya ba wayarsa ta soma ƙara, ganin ba suna sa ya juya waya cikin hannunsa. Hatta kusa tsinkewa sannan ya ɗaga. Cikin wata irin murya mai gauraye da tashin hankali ya jiyo muryar Hisham yana faɗin, Haidar, don Allah ka taimaka min. Ka taimaki matata da ɗana da ke ciki. Za su kashe mu. Don girman Allah ka ba su duk abin da suke nema. Ka ba su ɗan uwa, please. Girgiza kai Haidar yake cike da mamaki, don tuna an katse wayar ɗib. Ya so ma kiran layin amma baya shiga. Sadis ya dube shi. Lafiya? Haidar ya ɗago yana duban Sadis. Hisham ne. Na ji muryarsa sosai, Sadis. Sadis ya girgiza kai. Ya ce wani abu ne? Maybe abin da ya same su ko inda suke? Haidar ya girgiza kai yana duban Sadis ɗin. Cewa yake za su kashe shi. Za su kashe Anisa da unborn child ɗinsu. Sai ya girgiza kai haɗi da sakin murmushin takaici.
I knew I was right. Babu wani abu mai kama da kidnapping a nan. Ɗaya ne daga cikin wasannin Hisham. Cewa yake na ba kidnappers ɗin duk abin da suke buƙata. Ya miƙe yana huci. Na faɗa maka Sadis. Hisham wasa kawai yake bugawa. Idan da gaske sace su aka yi, me yasa bai kira Daddy ba aka kira ni? Ta yaya hankali ma zai kama wannan? Sadis ya girgiza kai. Amma me suke buƙata? Haidar ya ce ya kashe waya bai faɗi komai ba. Kamar jira suke nan waya Haidar ɗin ta kuma ƙara a karo na biyu. Amma da wani layin daban. Murya Anisa ya jiyo wannan karan.
Haidar, dan Allah ka zo ka cece ni. Za su kashe ni wallahi. I'm bleeding already. Haidar, ciki ne da ni.
What? Ya furta a hankali kafin ya ce, Anisa, karki bari a yi amfani da ki. Ina Hisham ya kai ki? Me ke faruwa? Murya wani mutum ya jiyo wannan karan. Kar ka yi wani shashanci a nan, injiniya. Kar ka sako kowa a cikin wannan abin. Ba 'yan sanda ba, ba ahalinka ba, ba kuɗin mahaifinka muke nema ba. Kai kawai muke so ka kawo kanka. Mun baka less than 24 hours. Idan baka kawo kanka zuwa adireshin da za mu tura maka ba, komai zai iya faruwa da 'yar uwarka har ma da abin da ke cikinta. Wani irin huci Haidar ke yi, zufa na tsatsafo masa. Tana ka bullo Hisham. Ta yaya za ka yi amfani da Anisa? Me yasa ba za ka tunkare ni kai tsaye ba? Ba sai ka yi amfani da kowa ba. Kana da ƙasa da awanni 24, lokacinka ya fara ƙirga daga yanzu, cewar mutumin. Sai kuma ɗif ya ji an katse kira. Zan kawo ƙarshen komai, cewar Haidar yana miƙewa a zafafe. Sadi zai tare shi. Haidar, wait, ka dakata. Ya kamata a fara sanar da gida sannan a yi rahoton ma 'yan sanda. Ba zai yi ka kai kanka ba kawai don sun buƙaci hakan. Mun sani zai iya zama akwai mugayen makamai tare da su. Murmushi kawai yana jinjina kai. Wannan shine dama ta akan Hisham, Sadis. Ya ƙara shi yana mai nufa ƙofa. Sadis ya kuma tare shi. To idan ka je suka yi kidnapping ɗinka fa? Burin Hisham ya cika na ganin bayanka. Ya kamata ka yi tunani, Haidar. Kar ka yi abu cikin gaggawa. Jinjina kai Haidar yake yana dubansa. Ina da shiri, Sadis, kuma za ka taimaka min wajen aiwatar da shirin. Ba za ka sanar da kowa ba, musamman ahalina. Idan na buƙaci backup, kai da 'yan sanda kun san inda za ku same ni. Ya ƙara shi yana jinjina kai. Sadis ma jinjina masa kan yayi kafin suka so mu tsara yadda za su tunkari al'amarin. Yana rana Haidar bai dawo gida ba, bai kuma kira ba. Cikin zuba hawaye take duban Adarta Salima bayan sun keɓe a ɗaki, yayin da Anta Salima ta ci gaba. Duka laifinki ne, Ummul. Akan wani dalili zaki jayayya da mijinki akan wani daban? Ummul, su fa maza ba sa son jayayya, balle ma akan wani namijin. Cikin zubar hawaye Ummul ke girgiza kai.
Anti Salima, ni fa ba jayayya ne da shi ba. Hisham fa ɗan uwansa ne, kuma yana auren ‘'yar uwarsa Anisa. Akan wani dalili zai dage Hisham yana so na? Idan ma fushin ne, ni ya kamata na yi. Maimakon ya tunani yadda zai ceto ‘'yan uwansa a hannun azzaluman da suka yi garkuwa da su, amma zuciyarsa sai ingiza shi take akan Hisham. Mutumin da babu wani abu na sharri da ya taɓa shiga tsakaninsu tun suna a matsayin abokai kafin su fahimci su ɗin ‘'yan uwan juna ne.
Sauke ajiyar zuciya Salima ta yi. Yanzu dai addu'a kawai shi za mu yi. Allah ya bayyana su a cikin aminci, ya kuma warware duk wani abin da ya shiga duhu. Ta janyo mata plate ɗin abinci tana faɗin ta ci abincin haka. Dan daren jiya bata ci komai ba, yaronta zai buƙaci abinci, idan bata ci ba shi ma ba zai samu ba. Da lallama Salima ta sa Ummul gaba, ta samu ta ɗan saka abinci a cikinta. Bayan la'asar, Haidar ya shigo gidan da sallama. Yadda ya tada duk ‘yan uwan suna falo, idan ka ɗauke Salima da ke kicin, ga Baba Ali a hannun Azima. Suka gaisa da sakin fuska, sannan suka yi masa jajen ɓacewarsa Anisa da addu'a Allah ya bayyana su. Haidar ya amsa da amin yana amsa Baba Ali da ke hannun Azima. Dan yake tambayar sa kai rufa. Azima ta bashi amsa da tana ɗaki. Jinjina kai kafin ya sa kai ya shige yana wasa da yaron. Sai ya tsaya daga ƙofar kicin ɗin suka gaisa da Salima da sakin fuska, har da ya zolaya wai yau Addasu ce a kicin da kanta. Salima ko murmushi kawai ta yi kafin ita ma ta masa jaje. Da haka ya nufi sama wajen Ummul rungume da ɗansa. Sanda Haidar ya tura ƙofar ɗaki, ya tada ta tana kan dadduma alamun tana sallah. Ya zauna daga gefe har ta idar. Bata jiyo ta dube shi ba, sannan bata ko motsa daga inda ta yi sallar ba. Ya san za a rina. Ya kwanta da Baba Ali akan gado kafin ya ƙaraso gare ta. Ya rungume ta ta baya yana mai limshe idanunsa. Ita ma ɗin limshe idanu ta yi, hawaye suka gangaro mata. Ki kula da kanki da ɗan Kairi. Ina son ku duka sosai. Yana faɗin hakan ya mata kiss a kuncinta.
Kafin ya isa ga Baba Ali da ke ta cilla ƙafafu daga kan gadon yana kwance, ya saki murmushi yana duban yaron. Wataƙila na sa maka suna Aliyu ne da dalili. Allah ya maka albarka, son. Ya ƙara shi yana mai sambata yaron. Ya yi tsaye yana duban Ummul da har lokacin take hawaye. Sadi zai zo ya kai ku gidan Daddy. Ki kula min da Momi. Ki faɗa mata ina son ta kuma ina neman yafiyarta. Ummul ta yi saurin waigowa tana dubansa, ga hawa yana kuma ziraro mata. Shi ɗin ma ita yake kallo. Ba ta san dalili ba sai ta ji ilahirin jikinta ya mugun sanyi. Ta nemi kalma ɗaya a bakinta ta rasa. Sai ta ji kamar an ɗaure harshenta. Tana ji tana gani Haidar ya fice ba tare da ta iya furta ko kalma ba. Aiko yana fita ta rungumi ɗanta ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Bayan sun haɗu gaba ɗaya a falon Daddy, Momi, Haja, Anta Ashe, Ummul, Hilal har ma da Daddyn kansa. Daddy ya dubi Sadis da shigowarsa falon kenan, jikin Sadis ɗin duk a sanyaye. Sadis, me hakan yake nufi? Me manufarka na tara mu a nan? Ka faɗa min, kidnappers ɗin sun kira ne? Sun tambayi kuɗin fansa? Faɗa min, nawa suke nema? Sadis ya jinjina kansa a hankali. Eh Daddy, sun kira. Daddy ya juya ya dubi su Momi, wanda su ma gaba ɗaya tashin hankali ya kuma bayyana akan fuskokinsu. Ai sai a gaggawa sanar da jami'an tsaro. Nawa suke nema? Cewar Daddy, muryarsa har tana harɗewa. Sadi zai girgiza kai daga nan inda yake tsaye. Ba kuɗi suke nema ba, Daddy. Da mamaki Daddy ya ce, ba kuɗi suke nema ba? To me suke nema? Haidar. Haidar suke nema. Sun kira shi, sun buƙaci ko dai ya kai musu kansa ko kuma su kashe Hisham da Anisa har ma da jaririn cikin Anisa. Sannan sun ce kar a yi gangancin saka 'yan sanda a ciki. Girgiza kai Momi take, zuciyarta na wata irin harbawa yayin da Ummul ta so maganin falon na juya mata. Ummul bata sake fahimtar komai ba sai tsintakar ta yi a cikin Hajja tana mata fifita. Take ta soma tuno abin da ke faruwa, ta tuna irin sallama da suka yi kafin ya tafi. Sai take ganin abin kamar ba zahiri yake faruwa ba. Ta kasa furta komai, ta kasa motsawa, har lokacin bata dawo hayyacinta ba. Tana jin ƙirjinta ma na mata nauyi kamar an aje mata abu mai nauyi. Muryar Momi da ta soma jiwa daga can ɓangaren falon, kasancewar falo ne mai girma sosai. Hakan ne ya tabbatar mata a zahiri abin ke faruwa. Haidar ya kai kansa ga 'yan ta'adda. Momi faɗi take, injiniya, don Allah ka dakatar da shi. Ka dakatar da Aliyu, kar ya kai kansa ga 'yan ta'adda. Wallahi zan ba da tawa rayuwar fansar tasa. Injiniya, ba zan iya rasa ɗana ba. Ba zan iya rasa Haidar ba. Shi kaɗai nake da shi. Don Allah ka dakatar da shi. Ka yi wani abu. Ba Haidar ba. Saurin riƙo ta Daddy ya shigar da ita jikinsa yana faɗin, haba Kwasi. Ke fa musulma ce. Ya kamata ki natsu ki ambaci Allah. Addu'a za mu yi, insha Allah komai zai zo cikin sauƙi. Za mu bi komai cikin tsanaki. Babu abin da zai same su gaba ɗaya. Kin ji ko? Yadda yake magana za ka fahimci ƙarfin hali ne kawai shi ma, amma ba wai daidai yake ba. Hilal ma riƙe yake da mahaifiyarsa yana ƙoƙarin kamin ɗinta. Gaba ɗaya gidan ya kuma hargitsewa. Ganin haka ya sa Sadi saurin zamewa daga falon. Waya Haidar ya soma kira yana wage-wage. Haidar da ke tsaye jikin motarsa yana gyara zaman kwalar rigarsa. Na ya ga wayar Sadis ta shigo masa. Ya ɗaga yana tambayar Sadis ya ake ciki. Sadis idan girgiza kai yana rage muryarsa kaɗan. Haidar, ka tabbata da wannan? Ina nufin abubuwa suna kuma rikicewa a nan. Daga ɗaya ɓangaren Haidar ya jinjina kai. Ba gudu ba ja da baya, Sadis. Ina buƙatar na yi wannan. Ina buƙatar in kama Hisham dumu-dumu. Sadis ya ɗan furzar da huci. Amma ka saka ni a tsaka mai wuya. Idan wani abu ya same ka, ahalinka za su ga laifina, musamman ma Daddy. Wannan hukunci na ne ba naka ba, Sadis. Sun sani in na riga na yanke zan yi abu ba na canzawa. Sadis ya kuma furzar da huci. Amma kana sane da haɗarin da ke tattare da abin da kake yi kuwa? Ina nufin wannan fa kamar ka kai kanka ne. Da ka bari 'yan sanda sun kula da al'amarin. No Sadis, wannan abu ne da ya kamata na yi da kaina. Kar ka nuna musu komai har sai na je wajen. Zan katse kiran yanzu. Daga haka ya katse kiran yana saita shirt button ɗinsa da ke wuyan riga, wanda a zahiri maɓalli ne kawai. Idan baka sani ba san ba za ka taɓa kawo 'yar ƙaramar kamara ba ce ta leƙen asiri da ke naɗe hoto da murya. A fili ya furta, yanzu ne ko kuma har abada. Lokaci guda ya shiga motarsa ya ɗauki hanya. A can cikin daji kuwa, iyaka laushi da buguwa Hisham da Anisa sun yi. Tsananin bugu ya haifar wa da Anisa zubar jini, shi ko Hisham har kamar su mai waye. Ga kafafunsa da suka koma kamar ba sa motsi.
Ruwan sama da ya soma sauka shi ya dawo da Hisham hayyacinsa. Ya ci gaba da tari, jini na bin goshinsa, hancinsa, har ma da bakinsa. Ya buɗe baki da kyar yana fito da harshensa yana lasar ruwan da ke saukowa, don rabansa da ya sa wani abu a bakinsa tun jiya da aka kawo su wannan dajin. Dan tun shigo wasu babu abin da suke karɓa a cikin dajin sai duka da nau'ikan azaba. Ga mutanen ba su ce da su komai ba, sai azabtar da su suke, sai kuwa da suka yi wa Haidar. Cikin tsananin jin jiki Hisham ke furta da kyar.
Ku ji kanmu, su waye ku? Me kuke nema a wajenmu? Look, mahaifina attajiri ne. Ku faɗi ko nawa kuke nema. I mean, whatever amount kuke so, mahaifina zai ba ku. Amma don Allah ku ƙyale mu tafi haka.
Gardin da ke tsaye a kusa da Hisham shi ya buga masa ƙasan bindigarsa a kai. Dan jini ya ci gaba da fita daga sassan jikin Hisham. Ya saki ƙara azaba sanda mutumin ya kuma buga masa wani abu kamar guduma a sangalalin ƙafafunsa. Lokaci guda ya manna masa shokin waya, gashi dama yana cikin caɓi na ruwa. Nan jikinsa ya sun vibrating yana sakin wani irin gurnani na azaba. Anisa ko cikin jin jiki take faɗin,
Ku taimaka min, ku taimaka min, zan mutu. Wayyo Allah na, wayyo Ammi, na shiga uku, marata na min ciwo, zan mutu.
Bata kai aya ba ta ji an buga mata wani abu akan cikin wanda ya sa ta sakin ƙara azaba, siririn jini na kuma bin ƙafafunta. Hisham ya waiga a galabaice yana duban Anisa, ga jini da ke bin ƙafafunta. Cikin wani irin yanayi yake furta,
No, no, please, ban da ɗana, tana da ciki, don Allah ku ƙyale ta ta tafi, kar ku kashe min ɗana, kar ku kashe ɗana da ke ciki, ku tausaya mana.
Wata murya suka jiyo tana faɗin, da kun tana haka a lokacin da kuka kashe nawa ɗan. Zuciyar Hisham ta yi wani irin tsinkewa, a hankali ya furta, Darin. Ta ɗija. Wannan shine ana wata ga wata. Wato ana zaton wuta a maƙera sai aka tada ita a masaƙa. Lallai, awo, su Darin ne aka yi tsawon rai haka aka zo ɗaukar fansa? Eh, lallai. Lokacin girbi abin da kuka shuka ya yi, Hisham da Anisa. To a wanye ƙalau, wannan shine cuta ta ɗau cuta, ɓarawo ya saci akwatin baƙin maciji. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har.